Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da za mu kasance da ku mai suna Makauniyar Hanya na marubuciya Hauwa'u Lawan Mai Turare, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, duka a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai farin jini kuma nan ba ɗaya, wato Hausa Top TV, wanda muke kawo muku karatun littattafan Hausa domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku masu sauraro, duka a cikin wannan shiri da yake nishaɗantar da ku mai suna Harshe Na.
Kuma masu sauraro, a bayan mun tsaya ne a inda likita ya shigo ɗakin da aka kwantar da Fauziya. Yayin da ya gama dudduba ta, ya ga ai ba ta motsi, alamu sun nuna ma babu rai a jikinta. Ya gigice ya shiga wani hali, amma bai bari Hajja ta gane ba. Yana ƙoƙarin ficewa, Hajja take tambayar sa abin da yake faruwa, ya ce mata kawai babu komai, yana zuwa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ya raba ta gefenta da sauri ya wuce, ta bi bayansa da kallo cikin rudani har ya kule, kana ta maido da ganin ta kan Fauziya da sauri. Gaban ta yi wata irin mummunar faɗuwa kamar idan tana mata gizo ne, sai ta zago wajen kanta da gaggawa, ta kama fuskarta da hannayenta guda biyu ta jijjiga da saurin gaske, amma sai ta ga kan ya biyo hannayen nata ya yi mata nauyi, ta ajiye shi, ita ma ta shiga gwagwala idanun kamar yadda ta lura likita ya yi. Amma abin da ta gani da wata irin kakkarfar ajiyar zuciya da ta biyo baya yasa ta ajiye kan nata a hankali kan matashin, ta kalli gabas da yamma, kudu da arewa, ta toshe bakinta da sauri ta ce, La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah Fauziyata, ba dai mutuwar da kike ta faɗa ce kika yi ba, inna lillahi. Gaba ɗayanta sai ta rikice, ta baro ɗakin da gudunta ta iso ƙofar ɗakin da suke babu ko mayafin da ta rufe da shi, neman taimako take, ba ta so abin da idanuwanta da zuciyarta suka gani ya tabbata. Sai ga likita Nura da wasu likitoci biyu da malaman jinya guda biyu cikin matakar hanzari. Bai iya yarda da ya haɗa idanu da ita ba, kawai shige ta suka yi kana suka rufe ƙofar. Dole ta yi tsayuwar gaggawa a waje tana raba idanu kamar yadda ruwan da yake zuba yana tashe tata a idanunta.
Likita da abokan aikin suka rufe kan Fauziya, saka wannan gwada wani, sa wannan aji wannan, amma duk abin da Allah ya kadara ya kuma hukunta wa bawa ba shi da rawar takawa sai miƙa wuya. Wa'adin Allah gaskiya ne. Fauziya sa'i ya cika a cikin wannan dare mai albarka, ta amsa kiran Ubangiji cikin sauƙi, ta kuma dace da kalmomin ƙarshe da duk wani bawa musulmi zai fatan su zamo masa ƙarshen magana. Ba tare da Hajja ta yi motsi ba, an saka mata bacci mai nauyi, ma'aikata suka yi aikinsu. Likita ya ɗago a gajiye cikin matuƙar rudani. Dr. Bashir ya dafa bayansa cikin alhini ya ce masa, sai haƙuri likita, ta amsa kiran ubangijinta, sai dai mu bi ta da addu'ar Allah ya sa ta dace, za ta riski waɗanda suka riga mu cikin aminci, mu kuma mu cika da kyau da imani. Likita ya ji wani kakkarfan jiri ya taho a guje zai kada shi, ya yi saurin tallafar kansa ta hanyar jingina da karfan gadon a daidai kan Fauziya, ya tallafi kansa da hannayensa guda biyu rinsa ido, faɗi yake, ya salam, ashe haka mutuwa take? Gaba ɗayan abokan aikinsa suka yi masa ca da idanu, iya saninsu sun san likita ba bakon sanin rayuwa da mutuwa ba ne, amma kiɗimarsa ta yau ta ba su mamaki. Basu ma ƙara mamaki ba sai da ya fara ambatan, ban taɓa sanin haka mutuwa take da ciwo ba sai yau, ban taɓa jin ciwon ta da ɗacin ta ba sai yau, da ta raba ni da abin da zuciyata ta ƙwallafa wa rai ta kuma sa buri. Na rasa mahaifina a lokacin da ni kaina ban san waye ne ba, don haka ban taɓa ɗanɗanar ɗacin mutuwa irin haka ba, ya Allahu. Jikinsa a sanye suke faɗin, ya haƙuri likita, Allah ya mata rahama ya baku dangana. Sai hawaye suka balle masa, yana ji yana gani likitocin nan suka fara har haɗa gawar Fauziya har suka rufe fararen idanuwanta da suke buɗe sun kalli sama, suka sa mayafi suka rufe fuskar. Sai ya ji tamkar an buɗe an rufe masa ƙofar farin ciki har abada. Ɗaya bayan ɗaya suka fice daga ɗakin. Hajja ta samu sararin shigowa ɗakin, ba sai an gaya mata komai ba, ba ta da buƙatar jin komai, ta riga ta gama ganewa, ta gama fassarewa, don haka jinta ta yi kawai ita zuba a ƙasa tana faɗin.
Allah haka kai mun ya kuma da daɗin ka na farka. Ubangijin Musa da Isa, ka karɓi shahadar Fauziya, ka shigan wannan baiwa da mafificiyar rahamarka. Allah, ibadar da ta sha ka amshe ta, ka sa ta cikin mizani. Likita Nura ya ce amin. Ta jiyo ta kalle shi sai ta fashe da kuka ta ce, na ga mutuwa iri-iri likita, amma babu ran da na sa burin rayuwa mai tsayi irin na Fauziya, yarinyar da maraici da zumunta suka mallaka min ita, yarinya mai imani da haƙuri, yarinyar da ƙaddara daga cikin ƙaddarorin rayuwa suka yi wa fyaɗen 'ya'yan kanya. Sai haƙuri, abinda likita kenan ya ce. Ta ce mishi, mutuwa da ciwo likita, ba zan taɓa huta da manta da mutuwar 'yata Fauziya ba. Haƙiƙa ni aka yi wa rashi, na saura ban da wani gata a duniya, ban da sanyi idaniyar da zai tallafe ni da tsufana. Ta ƙara fashewa da kuka, shi ko likita na ta bata haƙuri, sannan a gefe yana ji da kansa, yana kuma nazarin shi da ita wanda zai fi jin ɗacin mutuwar nan. Hajja ta ji wani ƙaƙƙarfan jiriya ta so a guje ya bi ta saman kanta, ta yi saurin dafa kai, wata irin amsa kowa ta amsa a cikin ƙwanyar kanta. Ba zan taɓa yafiye wanda ya sanya hannu a mutuwar Fauziya ba, ko kuma a cutar da ita, ko da mun rage mu kaɗai ne a cikin duniyar nan. Ta yi kwafa, yarinyar da ta fi makauniyar hanya, wadda shimfiɗaɗɗiyar ƙaddara take gurbin mummunar ƙaddarar da komai ƙina da mutum bana fatar masa irin hakan, wai kuma duk akan kishi, kishin da ba shi da wata rana a samunsa. Allah ka ƙarfafa zuciyarmu da imani, kada ka ba wani bawa tasiri akan mu, kada ka ba mu ikon cutarwa gare shi. Likita ya amsa da amin. A hankali cikin matuƙar sanyin jiki likita ya silale ya bar Hajja cikin matuƙar alhini da jin ɗacin mutuwa. Saboda rudani ya rasa ma abin da zai yi, sai ya fegi mota a guje ya bar asibitin. Sai da ya nisa da tafiya ya dan dawo hayyacinsa ya tuna ba abin da ya kamata ya yi ba kenan. Sai ya juyo motar sai da asibitin. A lokacin har wasu daga yayyanta maza sun iso da kanin babanta Ɗanladi. Ya iso ya tarar an haɗe gawar da cikin farin kyalle, ya dafa kai, hawa yana sharara daga idanuwansa, yana ji yana gani aka fice da gawar Fauza daga asibitin nan. Likitoci da ma'aikatan jinya na wannan asibiti sun shiga jimami da alhini mai yawa kan mutuwar Fauza. Duk wanda aka bashi labarin yanayin ciwon da sila, wasu su zub da hawaye, wasu su yi doguwar addu'a ta fatan samun dacewar Ubangiji. Kafin wani lokacin unguwarsu ta yi cikar kwari da ɗan adam, mutane daga guri-guri sai fitowa suke, wani ma hanya ce ta kawo shi, yana ganin jam'in sallah sai ya ajiye uzurinsa ya bi sallar gawan. Likita yana sahun gaba ta wurin kanta, ji yake a cikin cikinsa kamar matar shi ta sosai ce ta rasu, yana bawa Allah aminci da ita don nema mata rahamarsa. Idanunsa har lokacin ba su daina bulbular da hawaye ba. Lokacin da za a sa ta cikin kushewa shine ya riƙe kanta yana mai ajiye ta sannu kan jar ƙasa. Nutsuwa da tsantsar imani ya mamaye masa dukkan sassan jiki. Bai taɓa ganin mutuwa irin yadda ya ga kuma ya ji ta ba, har ma ya wakilce ta irin haka. Hakika Allah shi yake halittar so da ƙi, sannan ya halitta mutuwa da ke raba ƙauna. Babu abin da ya fi mutuwa muni da kuma shaiɗanin da zai raba zuciyar ƙauna. Yadda yake ji a ransa tamkar ya fi kowa jin raɗaɗin wannan rashin. Ko da aka dawo daga kaita, ya yi zama mai tsayi a cikin yan uwa da abokan arzikin, yana mai amsar gaisuwa cikin tsananin alhini. Da ya koma gidansa kasarin ya yi, abubuwa uku na ta yi masa gizo a kwakwalwarsa. Na farko, zaman da suka yi na hira wanda ya ƙara da sa musu ƙauna. Na biyu, yadda ya riske ta a matsayin gawa.
Abu na uku kuma, yadda ya tona da hannayensa biyu ya sanya ta cikin ƙasa, sannan da hannayen nasa yake ɗibanta yana zubawa a tsakiyar fuskarta. Kai, mutum ba a bakin komai yake ba sai idan Allah bai buƙace shi ba. Waɗannan tunaninnukan sukan hana shi sakat, wanda ko ya rintsa sai ya farka cikin tsananin damuwa, wani irin tsoron Allah na shigarsa. Kwanaki ukun da aka yi da shi na karɓar gaisuwa, wasu daga cikin abokan aikinsa ma sun zo masa gaisuwa. Haka maman shi ta zo ta dafo abinci tana alhini, ta kawo sadaka, har ta roƙi a bata hoton Fauza ta ganta. Aka ɗauko mata hotonta lokacin tana ji da ƙuruciyarta da lafiyarta da gayinta. Mama ta lumshe ido, ga hawaye gajeru na tausayawa da suka zubo mata, tana mai tsananin bakin cikin asarar wannan kyakkyawar fuskar da suka yi. Tun sanda aka ɗaga gawar Fauziya don isa makwancinta na gaskiya, ta yanke jiki ta faɗi, ba a ƙara sanin inda hankalinta yake ba.
Ita ku Hajja hawan jininta ya motsa, kwanan ta biyu tana karɓar taimakon likita, sannan ta fara shaida waɗanda suke kanta, kuma tana farkawa da kukan Fauziya ta farka. An yi ta bata haƙuri tare da yi mata addu'o'i masu yawa. Likita shine ya ɗau gabarar zuwa duba ta da bata kula duk bayan kwana 2. Ranar da aka gabatar masa da Usaina a matsayin yar Fauziya, kasa ɓoye soyayyarsa yayi. Ya rungume ta yana ta sumbatar ta, yana juya ta hagu da dama, kwarmin idonsa cike da hawaye. Idan yayi mata
Rawa sai ya juya ta ya ce mata, Allah ya ji kan mamanki, ke kuma Allah ya raya kiki zama madaukakiya. Da ya gama kawaicinsa tambayar Hajiya yayi, wai ba ta da wata kanwa ne ko a gidansu ne? Idanun Hajiya suka cika da hawaye, ta sa hannu ta share ta ce, babu likita, da akwai da kaina zan maka tukuici saboda jin daɗin soyayyar da ka nuna mana. Allah ya maka albarka dai. Habawa zuciyarsa ta ƙarasa karyewa, hawayen da yake ta kakkarewa suka zubo, suka fito suka yi masa zaune a kumatunsa. Ya tuna kalmomin Fauziya ya ce, amin, Allah ya ba mu haƙuri ya ji kanta da gafara. Wannan da ta bari Allah ya amfane ta. Da ina da wani ƙarfi da cikin zuri'an nan da na nemi salewar ku na riƙon Usaina. Yadda nake jin ƙaunar Fauziya sai nake jin kamar haƙƙin kula da abin da ta bari bayan ba ita yana wuyana. Ina jin tamkar ni da ita ƙaddara ta faɗawa muka haifo ta ne. Yarinya mai saurin shiga rai da tawakkali, Ubangiji ya jaddada rahamarsa gare ta. Hajiya ta sa haɓar zani ta share hawayenta ta ce, amin ya Allah, dan ma baka rayu da ita rayuwa mai tsayi da ka dorar da nagartarta. Ta ai an ga da kyau, ta tafi ta bar duniya cikin sanya albarka da begen mutane. Ni ce a bar tausayi, ban bar ɗa ko guda ba sai yan uwa da 'ya'yan dangi. Zan bar duniya sai wanda ya yi ƙarfin zumunci idan ya tuna ni zai yi min addu'a. Buri na kaf na Fauziya, dubi yadda Allah ya yi da ita kuma ya amshi rayuwarta. Na ji ciwon mutuwar, amma idan na dubi ta wani ɓangaren sai na hangi hakan hutu ne gare ta. Wani irin tausayi mai tsanani ya sauka a dukkan gaban likita, ya ringa jin a ransa komai juyin zamani ba zai taɓa manta da Hajja ba, kuma ya ɗau alkawarin sanya ta cikin addu'a kamar yadda kullum yake wa mahaifinsa. Likita ya ɗan matsar da Usaina daga gefen cinyarsa, ya faki idan Hajja, ya share wasu ƙwalla da suka taru cikin idansa, sannan ya nisa da cewa, ko za a iya samun lambar wayar Alhaji Isa? Ta ɗago kai da sauri ta kalle shi cikin mamaki, wala Allah tana mamakin jin sunan shi a bakinsa ne, har mamakin ya kasa ɓoyuwa a fuskarsa. Ya fahimce ta sosai sai ya mai da kai gefe cikin jimami ya ce, ba komai Fauziya, bata rufe min komai ba, ta gaya min komai da ya faru da ita. Ta jinjina kai cike da alhini cikin sassanyen murya ta ce, za a samu. Ta yunkura da kanta ta je ta ɗauko masa wayar ta ta miƙa masa ta ce ya lalubi mai suna Alhaji Isa Kano. Da ya nemo sai ya kwashe lambobin a cikin wayarsa, sannan ya gwada kira sau uku amma ba a ɗaga ba. Ya ce, zan wuce Hajja, zan ci gaba da gwada lambar zuwa lokacin da Allah ya nufa mu haɗu. Ina so ne za mu tattauna wasu al'amura, ina jin ƙwarai akwai rawar da ya kamata na taka kan rayuwar Usaina da kuma Fauziya. Hajja ta yi zugum tana kallon sa, ta kasa samun wata kalma guda da za ta amince ko kuma ta yi inkari. Ya miƙe cikin nutsuwa ya miƙa Usaina gurin Rabi. Rabi ita ce ke zaune da Hajja a halin yanzu, yar kanwar Hajja ce da ke zaman gida a wannan hali, don haka bayan rasuwar Fauza sai zamanta ya ɗore da Hajja take kula da su har Usaina. Usaina ta fashe da kuka, wai ba za ta yarda da Rabi ba. Ya buɗe ido cikin tsananin alhini da tausayi yana kallon Usaina. Ba dan ya so ba ya juya ya tafi zuciyarsa cike da bege. Ya shiga motarsa kenan ya kunna wayar aljihunsa ta fara ƙara, ya ciro ta a lalace yana dubawa. Lambobin da ya adana a wayarsa ne na Alhaji Isa. Don haka ya fito da sauri ya koma cikin gidan, ya zauna inda ya tashi, sannan ya tattara nutsuwarsa wuri guda ya yi masa sallama. Yadda ya ji saukar muryarsa cikin dodon kunnensa sai da ya sha jinin jikinsa, ya kuma tabbatar da cewa lallai babban mutum ne. Ya ce, sunana Nura, ina fatan ina magana da Alhaji Isa ne. Na'am, ni ne. Ya ce, masha Allahu, ni likita ne, ina kiran wayarka ne daga nan garin Bauchi. Ya ce, ina sauraron ka. Kafin in ce komai ina so in tambaye ka ne ranka ya daɗe. Ina fatan ka tana da Fauziya kuma ka santa. Kwarai na tana da ita kuma na yi mata farin sani. Hasali ita ce yarinyar da ta haifa min ya a duniya. Wani abu ne? Likita Nura kalaman Alhaji Isa sun tsuma shi sun kuma rikito da shi daga dukkan wani tsini da ya hau. Da haka da ƙarfin hali da jarumta ya ce, masha Allahu, abu ya zo da sauƙi. Ina so ne dama na shaida maka rasuwarta. Alhaji Isa cikin ƙaƙƙarfan sauti mai rikitarwa ya ce, what? Mutuwa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmomin da yayi ta ambatawa yana maimaita su a cikin kunnen likita kenan lokaci mai tsayi har wayar ta tsinke daga gare shi. Likita ya janye wayar daga kunnensa a hankali kuma cikin sanyin jiki. A kasalance daga idanu ya kalli Hajiya da tun shigowarsa take kallonsa tare da sauraron abin da yake cewa. Ya ce, idan ya dawo cikin nutsuwa za mu yi magana ta nutsuwa da shi. Ina zaton ma babu wata matsala da zan fuskanta da shi, ba kamar yadda Nake ɗauka ba. Na lura babban mutum ne da ya san kimar kansa. Hajiya ta ce haka ne, duk inda zan ƙoƙarin kwatanta maka shi ba za ka fahimta ba. Abu guda zan faɗa maka, mutum ne shi mai nagarta da ya faɗa hannun shaiɗaniyar mace. Ya ce to Allah ya kuɓutar da shi dan isarsa, mu kuma ya yi mana tsari da irinsu ko da a hanya ne. Ta ce amin dan isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan tafi, zan dawo sanar da ke dukan abin da ya faru. Ya yi sallama ya fice. Bai jima da shiga asibitin su ba, da yake ranar ma ba shi da aiki, yana off ne. Wayarsa ta ya ƙara, Alhaji Isan ne. Suka ƙara gaisa cikin girmamawa, yayi doguwar ta'aziyya cike da alhini ƙwarai. Ya ce da masa lallai gobe suna hanya zai shigo garin don ya gabatar da ta'aziyarsa. Ya ce babu komai, Allah ya kawo su lafiya, amma da zarar sun shigo ya tuntuɓe shi saboda lallai yana so zai gan shi, za su tattauna wasu batutuwa. Ya ce babu komai, Allah ya kai mu. Washe gari tun safe ya kammala ayyukan da yake gabansa, ya zauna zaman jiran isowar su Alhaji Isa waɗanda ba su shigo ba sai 2:30 na rana. A lokacin ya kira wayarsa yake shaida masa sun shigo gari, don haka da gaggawa ya ɗauki motarsa sai gidan Hajiya, shine yake shaida mata zuwan nasu. Ba su jima ba kuwa sai ga isowarsu. Aka tarbe su da karamcin fuska, su biyar ne manya-manyan alhazai suka shigo. Kallo ɗaya likita ya bi su da shi ya canko Alhaji Isa a cikin su. Aka gaisa tare da gabatar da ta'aziyya gare su. Idanun Alhaji Isa sun yi jazir kama an ɗisa jini a ciki. Ya ɗago ya kalli likita ya ce da kai ne muke magana? Ya ɗaga kafaɗa ya ce eh ƙwarai kuwa da ni ne. Ya ce ya ƙarin haƙurin namu, alhamdulillah muna ta gode wa Allah da ya saukar mana da wannan iko. Alhaji Isa ya dinga jinjina kai da cewa lallai fa ikon Allah, muna alhini mai yawa, muna roƙa mata gafara da rahamar Allah. Hakika Fauziya ta rasu ta bar mana wani wawan gibi wanda ba za mu taɓa cike shi ba a rayuwarmu. Na so Fauziya da zuciyata guda ɗaya, amma kaddara ta yi iko a kaina da ita. Abubuwa da yawa sun faru wanda daga ni har ita babu wanda yake da ƙarfin kare su. Allah ya ji kanta, mu kuma Allah ya ba mu haƙuri. Likita ya ƙura masa idanu lokacin da yake wannan lissafi. Ya kamata ya ji daɗi ana ta yi Fauziya addu'a, amma da yake shi shine har ma yana bugun ƙirjin wai shi mai santa ne, sai ya ji tamkar ya kai masa naushi a bakin nasa, waɗannan haƙoran nasa su koma baya, amma dole ya haɗiye abin da yake jin yana taso masa, ya amsa da amin. Hajiya tana ta rawar murya take amsa masa har ta ɗora da bashi labarin abubuwan da suka faru. Ai da ya je har yanke mata ƙafafu biyu aka yi. Sai ga Alhaji Isa da kuka shaɓe-shaɓe, yana saba babbar riga yana share hawayen da ita, ya kuma cire hular kansa ya ji a gefe cikin tsananin damuwa da alhini, wanda ya haƙaƙe komai da ya faru shine sila. Ya yi nadamar da dabawa na tara sani ga Allah da bai ba hanyar da ya biyo ba, har ya make su Fauziya, har Allah ya ɗarsa masa ƙaunarta a ransa, wanda ya haƙaƙe tsananin rabo ne ke jagoranta su ya fusge su ya aikata abin da ya ƙara jefa su a wahala, kuma ya ƙara saka katanga a tsakaninsu da ya ƙara musu nisa mai yawan gaske, nisan da sai dai su haɗu a lahira idan suna da rabo. Wani irin ƙaƙƙarfan ƙarfi ya taso masa, wata irin jarumta da kuɓuta ta mamaye sassan jikinsa. Ya ja wani gwaron numfashi yana zara idanu ya ce ku shaida kai Alhaji Isuhu. Ya nuna ɗaya daga cikin mutanen da suka zo da shi, ko da abin da zan yi shine abu na ƙarshe da zan yi a duniya, zan aikata in ya so ku isa garin Kano da gawata, duk abin da yake faruwa ina sane da shi, insha Allahu yau ne zai zamo na ƙarshe. A fusace jawo waya daga aljihunsa ya kira wani layi, yana yi yana huci, kuma ya sa a handsfree kowa yana sauraro. Bugu biyu cikin na uku murya ta amsa da Alhaji. Ya ce kina gida? Ta ce a'a muna hanyar Kafancan kamar yadda na shaida maka, ai suna ne muka tafi. Ya ce to yayi, idan ma gidan bokayenki da yan tsibbinki kika tafi duk ba matsala ba ce, insha Allahu yau daga ke har su ƙaryar ku ta ƙare, alkadarin ku ya kare. Ki sauri ki adana yan abubuwan da kika kulla zaki kai musu, abubuwan da kika yi shekaru kina aikata yau ta ƙare musu. Ina tare da yan uwana da lauyoyina da abokaina, kowa ya shaida na saki ki saki uku, ko yau na bar duniya baki da gado na ko na sisi, mutanen da kika tsani su raɓe ni su ne za su ci. Kuma ina roƙon Ubangiji ko a lahira kada Allah ya haɗa mu ko a hanya balle a gidan duniya. Damar da kika samu a kaina ta shekaru ba ƙarfi na kika ba, Allah ne ya ara miki wata dama, kuma yanzu ta ƙare. Duk wani abu da kika san mallaki na ne to ki ajiye min abuna, kada ki taɓa min, wanda kuma kika san aure ya mallaka miki ki kwashe an bar miki. Hajiya Bilkisu gabaki ɗayanta ta daskare a gurin inda take zaunan. Wannan wace irin masifa ce da mafarkinta bai taɓa ka mata ba zai faɗa mata a yau, ita ce ta same ta. Kafin ta yi wani yunƙuri sai wani nan nauyin Abu ya sako da gudu ya dara a kanta, numfashinta ya cika kirjinta, da ƙyar ta fisgo shi da ƙarfi, sannan ta fasa wani ƙaƙƙarfan ihu, ta daka wa direban da ke jansa tsawa ta ce, "Tsaya a nan." Cikin gigita yi wa motar su matsuguni a cikin jejin da suke ciki, ta fito cikin gaggawa ta yanki jejin nan cikin matuƙar hanzari. Cikin hanzarin da take ji, motar da take tafiya kamar wasa ake ba tafiya ba. Wannan shine ƙarshen hankali, aure da nutsuwar Hajiya Bilkisu, tafiyar da sai da ta yi watanni 2 sannan aka samo labarinta a garin Ikara. Ba sutura, ba takalmi, ba hankali. Tana tafa tana surutai, tana bayyana irin mugayen abubuwan da ta jima tana aikatawa kan Alhaji Isa da duk 'yan mata ko zaura da ya niyyar aure. Shi kuma Alhaji Isa daga nan babu wanda ya iya dakatar da shi daga abin da ya aikata, illa jikunansu da ya sanyi. Sannan a take ya rubuta kuɗi tsaba har miliyan 5, ya ce a sai fili a gina makaranta sadakatul jariya ga ruhin Fauziya, ya ce kuma sai amshi diyarsa. Abin ya yi wa Hajja matuƙar daɗi, sai dai ta yi roƙon a dinga kawo mata Usaina tana ɗebe mata kewar Fauziya. Ya ce ai ba damuwa, wannan dole ne. Cikin alhini da jin daɗi suka rabu ana begen juna. Likita da kansa ya jinjina wa jarumtar Alhaji Isa. Daga baya bayan ya koma Kano ya samu wata bazawara mai nutsuwa ya aura mai suna Nabila, ta riƙe masa Usaina, bayan nan ta haifa masa yara biyu maza. Zumuncinsu da 'yan Bauchi abin ya yi tsiro tamkar dama can shine ɗan Baucin. Mutane da yawa sun samu alkhairi na kujerar maka dalilin Fauziya. Duk wanda zai gode sai ya ce abin da yake so kawai a yi mata addu'ar rahama. Duk shekara yake ba da kujeru biyu a bawa 'yan uwanta, banda umara da ta zame wa Hajji lazim duk shekara. Kuɗin da Alhaji Isa ya ba da, likita ne ya wuce gaba da tsayuwarsa da taimakon Aminin La aka gina wata tafkekiyar makaranta da aka yi wa lakabi da Fauziya Memorial Nursery and Primary School. Ginin da ya matuƙar albarka, kuma aka fara karatu da sunan Allah. Kafin wani lokaci makarantar ta shahara, duk wani maraya da ke cikin rukunin unguwarsu daga shekara 2 zuwa 7 karatunsu kyauta ne. Idan ka haura hakan za a ba da rabin kuɗin. Kafin wani lokaci makarantar ta shahara da ɗalibai. Ribar da aka samu aka yi ta gina masallatai da rijiyoyi, kuma ana kulawa da tsohuwar tahajja. Bayan lokaci mai tsayi likita ya yi aure, ya auri wata nurse mai suna Hauwa. Bayan Aisha da ta gama nacin ya aure ta bata samu nasara ba, ta haƙura da shi ta yi aurenta. To ƙarshen makauniyar tafiya kenan, a nan muka kawo ƙarshen nashi, wanda wannan labari ƙirƙirarren labari ne kuma yakan faru a gaske masu sauraro. Sai kuma Allah ya sake haɗa mu a wani littafin idan Allah ya yarda. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan zazzafar tasha 'yar yayi, wato Hausa Top TV. To masu sauraro, a nan za mu takaita, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna Makauniyar Hanya na Hauwa'u Lawan Mai Turare. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske za su aje a wannan shafin a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Hausa Top TV. Tare da ni jagorar shirin Nabila Ali Tudun Wada, ku dai ku kasance da mu a koyaushe.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.